Wannan bidiyon ya ja hankalin al'umma a social media. Wannan bidiyon ya tada hazo a halin yanzu a social media. Wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ne ya zama kaman super. Ga yanan ya zama kaman super dabugi, ana ta wasa da shi a ƙasar China a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, ya kai ziyara aiki ne a ƙasar Sin, inda suke ta zagayawa da jami'an gwamnatin ƙasar China da kuma shugaban ƙasar China Xi Jinping da sauran al'ummomi da dama. Wanda gashi nan kuna gani ya hito yana gudu, ga yana ana gudu da shi da mutane kamar ana ɗan wasa, ana wala jini haka. Sannan kuma ya je yana ta gaggaisawa da mutane, ga yana ta mi hawa mi hawa, ana ta gaggaisawa, yana ta taɓa mutane, mutane na taɓa shi. Mutumin da suke gani a talabijin yau gashi nan fili da fili suna gaisawa, suna taɓawa, suna wasa, suna dariya da shi. Wannan bidiyon ya yi matuƙar ƙayatar da al'umma. Sannan wannan bidiyon ya zama wata ayar tambaya ga sauran shugabannin ƙasar Afirka da al'umma Afirka gabaki ɗaya. Wai me yasa shugabannin ƙasar mu ba su ma iya hitowa, ko da a ce mu talakawa, su yi wasa da mu, mu haɗu da su, mu yi wasa da dariya, mu yi zumunci? A'a, duk sanda za su wuce sai dai su wuce a guje da manyan jami'an tsaro da ɗorin ɗosunan jerin gwanon motocin convoy. Wani za ka gan shi gwamna ne kawai, amma yana tahiya da mota 50, wani mota 30, wani mota 20. Jami'an tsaro sun kai 200 suna gadin su. Haka nan ba su ma son su haɗa jiki da talakawa, amma gashi nan ya je wata ƙasa ma ba talakawan ƙasar shi ba, amma yana haɗa jiki da su ba, ana ta gaisawa, ana mu'amala. Sannan kuma menene yasa wai mu shugabannin mu ba su tsayawa irin haka muna yin magana da su, muna gaisawa? Sannan me yasa idan wani bako ya zo daga wata ƙasa, irin shugaban ƙasar Faransa ko shugaban ƙasar Amurka ya zo Najeriya, me yasa ba a bari yana hitowa yana taɓa 'yan Najeriya? Na kasa gane me ake jin tsoro da ba a nuna mu da shi, a haɗa mu da shi, mu yi musafaha, mu gaisa a matsayin mu na 'yan ƙasa, tunda ya kawo ziyara ƙasar mu. Kamar dai yanda Macron ya kai ziyara ƙasar China, ga nan kuma yana musafaha, yana mu'amala da al'ummar ƙasa. Ina tambaya, shin a ganin ku da a ce Najeriya ce ya zo, shin zai iya yin haka da al'ummar Najeriya, a yi musabaha, a yi farin ciki, a yi faraha? Ko kuma idan har ya yi din, to me zai iya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙasar Iran ta gudanar da abin da ake kira military drill, ma'ana kaman a ce training na sojoji ko kuma gwajin makamai domin abokanan gaba su san cewa a shirye suke. Tun a lokacin watannin baya da suka gabata, a lokacin da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da har-hare a ƙasar Iran, inda ya sanadin mutuwar mutane da dama, wanda ƙasar Iran ta mai da martani a wannan lokaci, zazzafan martani. To tun daga wannan lokaci ƙasar Iran suna nan ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa, makamai suke ƙerawa samfuri kala-kala. So a wannan karan sun fito sun gwada a ainihin makamansu waɗanda suka ƙera sabi da tsofi wanda suke aje a store, watan arsenal ɗinsu, domin su tauna aya, su tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. So ƙasar Iran ta kasance ƙasa wacce ta tsole wa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila ido da kuma sauran ƙawayensu wanda suka sa wa ƙasashen Gabas ta Tsakiya ido, ko kuma suke nema su mayar da ƙasashen gaba ɗaya kamar bayinsu. Domin a dukkanin ƙasashen yankin ƙasar Iran ce kawai wacce za ta taka musu birki, don haka suka fi saka mata ido.
Tabbas duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai tabbatar da suwa ake cewa musulmi. Ya zuciyar musulmai take da ƙarfi, sannan ya ƙarfin hali da yaƙinin musulmi suke tattare da ubangijinsu. Sannan ko da ana ganin cewa suna ƙasa ana zalunta su, to su ne suke kallo daga nasara ta ubangijinsu? Sannan kuma ya suke kallon nasarar Ubangiji, shin a kusa take ko a nesa? A cikin wannan bidiyon za ku sami ko menene an sako a cikin wannan bidiyon. Wato sakatare general na ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, wato Na'im Al-Qasim, ya yi wani jawabi wanda ya tayan ma wato social media gaba ɗaya zo a halin yanzu. Sannan kuma ana ta mamaki wai mutanen ne me suka taka. Sakatare general na ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, Na'im Al-Qasim, ya bayyana ma duniya cewa fa babu su babu sulhu tsakaninsu da ƙasar Yahudawa. Sannan amma ƙofar su a buɗe take da su kulla adawa da duk wani, ko kuma su kulla alaka da duk wani mutum wanda yake shirye da ya yi adawa da Yahudawa. Wato maƙiyin ba Yahude masoyinsu ne, sannan masoyin ba Yahude kowane ne maƙiyinsu ne. Abin da ya gaya ma duniya kenan. Saboda haka idan har wannan ƙasar ta san tana da alaka da Yahudawa, to ta tabbatar da cewa ba ta da alaka da ƙungiyar Hezbollah. Sannan idan har ta san wannan ƙasar tana yaƙar Yahudawa, to ta tabbatar da cewa ko ta faɗa ko bata faɗa ba, ko ta sani ko bata sani ba, to ita ƙawar ƙungiyar Hezbollah ne. Sannan za ta iya bata kowace irin gudunmawa, kuma za ta iya neman kowane irin gudunmawa daga wurin wannan ƙasa ko wannan ƙungiyar. Kamar yadda kuka sani, ana nan ana ci gaba da kai hare-hare a kudancin Lebanon domin wai a tabbatar da cewa an ƙwace makaman da ke hannun ƙungiyar Hezbollah, wanda gwamnatin ƙasar Lebanon ta kasa. Shine ita ƙasar Yahudawa ta Isra'il ta zo tana yi da kanta, tana kisan kiyashi. A halin yanzu dai duk da ana yin wannan, amma ƙasar Yahudawa fa ba ta cin nasara, ba ta cin nasara kwata-kwata. Irin nasarar da ya kamata a ce a ta samu ba ita take samu ba, ci baya da koma baya take samu da asarar sojoji. Sannan shi yasa shi sakatare general Na'im Al-Qasim ya hito ya bayanin cewa babu ran da za su juya baya.
Babu ran da za su miƙa ma wani maƙiyin su makamansu, sannan babu ran da za su yadda wani soja ya shigo yankin su da sunan wai shi zai kula da yankin su. Sannan ba su buƙatar wata Majalisar Ɗinkin Duniya ko wata gwamnati ko wata ƙasa ta ba su wata takardar 'yancin kansu. Su 'yancin kansu suke ci, sannan kuma ko an sani ko ba a sani ba, suna an sama kansu a matsayin ƙasar su mai cin gashin kansu. Sannan ya ce ba wai suna tsoron wani ba ne, a'a, kawai suna yin abin da suka tabbatar da cewa suna da yaƙinin shine zai taimaki addinin su. Ba za su taɓa yadda wani ya gurɓata musu rayuwar addini da tarbiyya ba. Sannan daga ƙarshe ya ƙara da cewa ƙasar Yahudawa da al'ummar duniya su sani, har abada ba za su miƙa makami ba, har abada ba za su aje makaminsu ba, har abada ba za su miƙa wuya ga Yahudawa ba da ƙawayen Yahudawa. Amma ya ce maƙiyan Yahudawa su kwantar da hankalinsu, su masoyansu ne kuma suna tare da su. Sannan kuma sun miƙa jinjinar su ga ƙasashen da suke taimaka musu, sun miƙa jinjinar su ga irin su Jamhuriyar Musulunci ta Iran da sauran ƙungiyoyi da ƙasashen da suke ba su agaji a duniya. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiyar duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku ta wannan rahoton na kawo muku na cewa Sakatare General na ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, wato Na'im Al-Qasim, ya yi wani bayanin da ya share ma kowa tantabashi a duniya, sannan kuma ya ƙara rurar da kowa aƙida ta musulunci, shine forward ever, backward never, babu gudu babu ja da baya. Ku sa mu da aka
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hoto da kuke gani na soja ne, sojan ƙasar Rasha wanda suka yi nasara ƙwato wani ɗaya daga cikin garuruwa na ƙasar Ukraine. Ƙasar Ukraine ta kwashe shekara 2 zuwa 3 suna fafata yaƙi da ƙasar Rasha, wanda har kawo yanzu yaƙin bai kawo ƙarshe ba, sakamakon ƙasar Ukraine ta samu tsayawa ko kuma ɗaurin gindi na ƙasar Amurka da sauran ƙasashe na nan nahiyar Turai wanda suke tura mata ɗimbin biliyoyin kuɗi da kuma makamai masu ɗimbin yawa domin su yi amfani da ƙasar Ukraine wajen su yaƙi ƙasar Rasha. So har kawo yanzu dai ƙasar Rasha tana ci gaba da ragargaza ƙasar Ukraine, wanda ƙasashen Turai da ƙasar Amurka suka yi alkawarin cewa idan an zo ƙarshen yaƙi za su gina ƙasar Ukraine bulo bayan bulo, ma'ana za su gina dukkanin asarar da ƙasar Rasha ta haifar a ƙasar Ukraine, tattalin arziki da ta lalata, za su dawo da shi. To sai dai rayuka da aka kashe fa, wannan ba su yi magana su ba, domin ba za su iya dawo da rayukan 'yan ƙasar Ukraine da aka kashe ba da sojoji da aka kashe. Shin menene ma musabbabin wannan yaƙi? Shine ƙasar Amurka da sauran ƙasashen NATO suke yunƙurin su saka ƙasar Ukraine a tarayyar NATO. Idan suka saka ta, so ƙasar Ukraine tana maƙotaka da ƙasar Rasha, don haka suna da dama su kai sojojinsu ƙasar Ukraine su jibge, wanda kuma shugaban ƙasar Rasha yana ganin cewa wannan barazana ce, za a iya amfani da Ukraine a yaƙe su, don haka sai ya ce ba za ta sa'u ba bindiga a ruwa, so don haka ya ɗau matakin so.
Wannan labari shi ake ce ma ihu bayan hari. Wai ƙasar Amerika ta haramta a sayan ma da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Rasha da ƙasar China da ƙasar Koriya ta Arewa wato chips, wai kayayyakin a ƙere-ƙere na fasahar zamani, musamman ma na artificial intelligence, wato AI. Duk wasu abubuwa na kimiyya da fasaha na wannan zamanin ta hana a sayan mata in dai an kera su a ƙasar Amerika ko kuma ƙawayen Amerika ne suka kera su, musamman ma wanda ke cikin ƙungiyar NATO. Wannan shine labarin da kawo muku yau da dumi-dumin shi, sannan kuma na san za ku ji daɗin shi. Ƙasar Amurka, wato ƙasar Yahudawa ta Amerika, ta haramta a saida wa'innan kayayyakin ne saboda ya ce wai za su taimaka domin ci gaba da mallakan miyagun makamai da kuma tsare-tsaren soji da ƙasashen suke gabatarwa ba tare da miyan bakin ƙungiyar NATO ko kuma ƙasar Amurka, da kuma bijire ma wasu sharuɗa ko kuma wasu dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations Assembly. Yanzu dai a halin yanzu wayannan ƙasashen kowa ya sani ƙasashe ne masu kimiyya da fasaha da hangen nesa, sannan da jajircewa da ƙarfin soji da kuma ƙarfin tattalin arziki, wato na kuɗi. Sannan wayannan ƙasashen ba ci ba kwance ba ne da za a ce wai sun dogara da Amerika da ƙawayenta. Sun ce za a yi wannan banning ɗin ko kuma za a haramta sayan musu waɗannan abubuwan nan na tsawon shekara 2.5, a gani ya abin zai kama. Idan ta kama a ƙara musu wannan takunkumin, a ƙara; idan ya kama a bashi haka kuma a bashi haka. Yanzu dai sauran mutanen duniya sun ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran an hana a sayan mata da makamai, amma yanzu ita ce take sayan ma ƙasashen duniya da makamai, kuma har Amerika take roƙonta da Allah kar ta sayan ma Rasha da makami. Sannan kuma an hana a sayan ma da Rasha da wasu abubuwa da dama, yanzu kuma su suke sayarwa. An hana a sayan ma China da abubuwa da dama, yanzu su suke sayan ma mutane. Ita kuma dama North Korea shakundum ce, ba ta son komi wurin kowa, kuma ba ta sayan ma kowa komi, ba ta ma cika sai da kayanta ba ita. Yanzu dai a halin yanzu wannan rahoto ake ganin tamkar wato ihu ne bayan hari, ƙasar Amurka ta makara, saboda waɗannan ƙasashe yanzu idan ka haɗe su wuri ɗaya sun fi ƙarfin ƙasar wato Amurka da kimiyya da fasaha ta tattalin arzikinta da komai ma. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya sun duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku tare da rahoton na kawo muku na cewa ƙasar Amurka ta haramta a sayan ma wato ƙasar China, ƙasar Rasha, ƙasar North Korea da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran A abubuwan kimiyya da fasaha, musamman na zamani da kuma na artificial intelligence, waɗanda za su yi haɓaka wato tsaronsu da yaƙi da sojoji da sauran abubuwa. Shin kuna ganin sun damu da waɗannan kayan, koko za su iya nasu su ma su ci gaba da fafatawa da ƙasashen duniya da Yahudawan duniya, makiya ci gaba da zaman lahiyar duniya a halin yanzu?